Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, karatu na 422, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada dai a manta, ko daga ina ake saurara wannan littafi, a garzaya tashar mu ta YouTube a danna mana subscribe. Sannan kuma ga wanda suke so za su siya wannan littafi, ci gabansa sama da inda muke, ko ma ina suke saurare, ko kuma sauran littattafanmu wanda suka haɗa da Kurkukun Lokaci, Magajin Wilberforce, Sabon Salo, Agogon Izza, Kundin Ɗan Masani. Sai mana magana ta WhatsApp 08066059653. A karatu na baya mun tsaya inda takobin Maki Ururu, ɗaya daga cikin tasu'a wanda suke ƙarƙashin waɗancan manya tara, ya amfani da gaskiya guda biyu iri ɗaya kuma a lokaci ɗaya. Kowane idonsa yana ƙaddamar da gaskiya akan takobi guda ɗaya a yayin da suka ratsa jikin Iliyasis a karo na biyu. Amma kuma wannan karan tuni shi ma Iliyasis ɗin ya ƙaddamar da tasa gaskiyar. Shin wace irin gaskiya ce Iliyasis ya mallaka a tsawon wannan shekaru 10 da muka yi ba mu haɗu da shi ba? Abin mamaki, daidai lokacin da takubban guda biyu suka fara ratsa jikin Iliyasis, sai kawai suka tsaya cak. Ba wai kuma tsayawa kaɗai suka yi ba, a take jikinsu ya fara fitar da jan haske, sak irin hasken da ya bayyana da farko wanda wannan daskararren hayaƙi ya samu daga gare shi. Abin mamaki, kwatsam sai kawai sifar wannan takubba guda biyu ta fara juyawa. Takubban dai na ƙarfe ne, duk da kuwa cewa suna fitar da baƙin haske wanda idan baka kula ba za ka iya rantsewa ma takubban na baƙin haske ne. Amma dai a can cikinsu baƙin ƙarfe ne wanda daga ciki wannan baƙin haske yake fitowa. Abu na farko da ya fara faruwa da wannan takubba guda biyu shine ɓacewar wannan haske. Bayan hasken ya ɓace ɓat, sai baƙin ƙarfen ya fito. Sannan a hankali shi ma baƙin ƙarfen ya fara canza kala yana komawa fari, kai ka ce wani abu ne yake zuƙe baƙin hasken daga jikinsa. Abu ne sananne cewa baƙi yana da alaƙa da ƙarfi na izzar Ururu. Saboda haka a wannan lokaci a bayyane yake cewa ƙarfin wannan takubba guda biyu canzawa yake yi. Sai dai kuma abinka da al'amari na gaskiya, al'amari na kamalar ruhi. A daƙiƙa ta gaba, kai ka ce an riga an tuna wa duniya cewa fa wannan fa fasaha ce ta gaskiya, fasaha ce da ta fito daga cikin tsatson saɓani, tsatson Ururu, kuma fasaha ce wadda zarar aka riga aka ƙaddamar da ita to fa dole sai ta faru. Sai dai kuma a waye gari an ƙara canza wata gaskiyar. Saboda haka kawai sai takubban suka ƙara yin ƙara, kai ka ce wani bani Adama ne aka matse shi. A take fitowar wannan ƙara ta sa takubban suka dawo da siffarsu. Baƙin ya dawo, sannan kuma shi ma baƙin hasken ya biyo bayansa. Takubban suka ratsa ta jikin Iliyasu suka ƙara tsarge shi gida biyu. Sai dai kuma bayan wannan gaskiyar guda biyu ta faru wadda an riga an gano ta babu yadda za a yi da ita, sai kawai gaskiyar ta ƙara tarwatsewa a daidai wajen, daidai inda aka tsarge Iliyasis ɗin. Wani Iliyasis ɗin ne ya ƙara bayyana, wancan ya narke ya bi iska. A yayin da a wannan karon kuma takubban dai suka ƙara bayyana a yanayinsu yadda suke na da, yanayin yadda aka riga aka zuƙe baƙin hasken aka kuma zuƙe baƙin takobin. Sun bayyana a wani yanayi wanda dukkanin wanda yake wajen sai da ya mamaki. Kasancewar dai takubban sun dawo fararen ƙarfe, kuma shi kansa ƙarfen ya juye ya koma wata sifa, sifa mai ban mamaki. Domin kuwa dai sifar wata tsuntsuwa ce, tsuntsuwa mai kama da shirwa, sai dai kuma bakinta yana da tsayi sosai. Tsayin kuma yana bayar da sifar takobi. Sai dai idan da za ka kula za ka ga tabbas sifar takobin ba fa takobin Maki Ururu ba ce, takobi ce ta Iliyasis, domin kuwa a halin yanzu ma ita ce takobin da yake jingine a jikinta. A ɗan wani taƙi wanda ba a kula ba, a ɗan wani lokaci Iliyasis ya juyar da waɗannan takubba guda biyu masu ɗauke da fasahar gaskiya sun koma tsuntsaye. Abin mamaki, Maki Ururu shi kansa buɗe baki ya yi, domin da har yanzu yana riƙe da ƙotar waɗannan takubba guda biyu. Sai dai kuma a halin yanzu sai ya lura cewa Ko kaɗan ba ƙota ba ce ta takobi a hannunsa, a'a, jela ce ta tsuntsaye guda biyu. Jela ya riƙe maimakon ƙota ta takobi. Buɗe bakin da ya tabbas na mamaki ne da kuma wani al'amari mai ɗauke da kama irin ta rashin fahimta. Takubbansa ba fa gama garin takobi ba ce, takobi ce wadda ya samar daga cikin taskar ruhinsa. Dukkanin wani abu da ya fito daga cikin taskar ruhi abu ne da aka niƙa, aka gina, aka kuma ƙawata da ruhin bani Adama da kuma aljanun dabbobi. Ba babu wani abu wanda yake iya shiga cikin taskar ruhi ba idan dai ba al'amari na ruhi ba. Saboda haka dai dukkanin wata fasaha wadda za ta yi aiki a kan ire-iren waɗannan kayan izza tabbas ba ƙaramin fasaha ba ce. Ko a cikin gaskiya Maki Ururu ya riga ya san cewa ba kowace gaskiya ba ce ba za ta yi aiki a kan takubbansa har ma ta juyar da su zuwa wata sifa mai ban dariya. Ya buɗe baki yana niyyar ya fara tsinuwa ga wannan fasaha ta Iliyasis. To amma kuma a lokacin ne ya fuskanci shi ma fasahar ta fara shiga cikin yatsunsa, yatsunsa sun fara juyewa, gashi irin na tsuntsaye ya fara bayyana a kan yatsun nasa. Ba shiri ya maza-maza ya saki jelar waɗannan tsuntsaye duk kuwa da ya san cewa har yanzu fa takubbansa ne. Wata dariya wadda aka kasa gane ta meye ta zo gefen bakin Iliyasis ta tsaya. A lokaci guda kuma wani abun ne na mamaki ya ƙara faruwa. Wannan daskararren baƙin hayaƙi, jan hayaƙi da yake kewaye da Iliyasis, ƙofa ya buɗe kai ka ce wani baki ne ya bayyana, ya zuƙe waɗannan sabbin tsuntsaye guda biyu. A take wannan jan haske ya ƙara fitar da wani hasken ya kuma ƙara yawa. Duk da yawan da ya ƙara ba wani mai yawa ba ne ba sosai, amma kuma dai dukkanin wanda ya kula zai lura cewa faɗin wannan daskararren hayaƙi ya ƙaru da kimanin taƙi guda. Maki Ururu ya haɗe gira. Tabbas ya fi kowa ganin abin da ya faru ta hanyar idanuwansa na Ururu. Fasahar gaskiyan da Iliyasis ya yi amfani da ita ba wai kaɗai juyar da takubbansa ta ba, a'a, ta ma zuƙe izzar da take cikin takubban nasa, duk kuwa da cewa izzar Ururu ce. Bayan ta zuƙe wannan izzar ta kuma shigar da ita cikin jikinta, ta kuma ƙara wa fasahar ƙarfi. Shin hakan yake nufin kenan suna fafatawa abokin faɗansa yana ƙara ƙarfi? Ba baƙo ba ne ba shi a fagen daga, ya je sassa daban-daban na duniya an kuma fafata da shi, ya zubar da jini an zubar da nasa. Saboda haka dai kallo ɗaya ya fuskanci yaya maƙasudin wannan fasaha yake. Abu ne sananne cewa dukkanin wata fasaha wadda za ta iya zuƙar wani abu da ya fito daga jikin abokin faɗanta, fasaha ce wadda take da hatsarin gaske. Kasancewa idan baka kiyaye ba, da ƙarfinka abokin faɗanka zai dinga amfani yana ƙara wa jikinsa ƙarfi. Saboda haka dai kuna fafatawa kai izzarka tana yin ƙasa kana gajiya, shi kuma abokin faɗanka yana ƙara ƙarfi. To amma kuma wannan ba abu ba ne ba mai yiwuwa. Sun riga sun sani tun lokacin da suka zo suka yaƙi Arion cewa Wilberforce suna da idanuwa wanda suke zuƙar izza, kuma ta haka ne ma suka ci galaba akan dukkanin sauran ƙabilu da suke wannan sashi na duniya. Saboda dai kana faɗa da su suna ƙara amfani da izzarka suna ƙara wa kansu ƙarfi. To amma kuma wannan fasaha ta idanuwansu ba ta aiki a kan jinin Ururu. Ba don komai ba dai saboda su jinin Ururun ba su da tsarin ruhi, ita kuma fasahar izzar da take tsarin ruhi ita take zuƙa. Haka zamani bayan zamani ya ci gaba da shuɗewa, a kowane lokaci gidan Wilberforce ba su iya yin nasara a kan jinin Ururu ba. Sai a wannan zamani na ƙarshe da ya zo da wancan mutumi da ake kira da Behanzin da kuma Tariful Factor suka yi nasara a kan Babba Kuyuru. Tun kafin su fito an sanar da su akwai matuƙar yiwuwar cewa gidan na Wilberforce sun fa gano wata dabara, wata fasaha wadda za su iya zuƙar izzar jinin na Ururu. Saboda haka ne ma aka gaya kowa a cikinsu ya kiyaye. To amma kuma fasahar da aka ce su kiyaye a kanta, Kowa ya santa kuma kowa ya riƙe sunanta a cikinsu. Sunan fasahar Laidan. A halin yanzu Maki Ururu bai fa ga sanda Iliyasis ya amfani da wannan fasaha ta Laidan ba. Ta yaya ya iya zuƙe takubbansa wanda suke ɗauke da izzar Ururu ya ƙara wa kansa ƙarfi? Izza fa ta Ururu wata aba ce wadda babu wanda yake iya sarrafa ta sai mai baƙaƙen idanuwa. Har yanzu dai girarsa a haɗe take. Iliyasis kamar ya fuskanci halin da yake ciki, saboda haka ya ƙare masa murmushi. Na tabbatar ka cika da mamaki akan abin da yake faruwa, in ji Iliyasis. A har kullum musamman ƙabilar ku ta Ururu kun kasance masu yawan girman kai. Kuna ganin cewa dukkanin abin da idanuwanku ba za su iya gani ba, to fa abu ne wanda ba zai faru ba. Kun daɗe kuna jin cewa dukkanin abin da ba za ku iya ba to wani abu ne wanda babu wanda zai iya. Wataƙila da za ku cire wannan mahanga ta tunaninku, da tabbas za ku iya samun ci gaba ta ɓangaren fannin izza. To amma kuma bani da buƙatar in gaya maka cewa a halin yanzu lokaci ya riga ya ƙure muku, musamman ma kai. Daidai sanda Iliyasis yake magana, wataƙila Maki Ururu ya kula, wataƙila kuma bai kula ba. To amma kuma hayaƙin da yake kewaye da Iliyasis ya ƙara yin kauri, bayan kaurin da ya kuma ya dunƙule zuwa wata makekiyar tsuntsuwa. Ita kanta tsuntsuwa ta kai girman Iliyasis ɗin, duk da yake cewa Maki Ururu ya fi shi girma da manyan gaɓɓai da tsayi. To amma kuma dai tsuntsuwar idan da za ka jera su, za ka iya cewa da kaɗan zai haura tsuntsuwar tsayi. Wataƙila ma kuma ta fi shi nauyi saboda dai yanayin jikinta. Gabaki ɗaya tsuntsuwar ta jan hayaƙi ce. Tsuntsuwar ta buɗe baki ta yi ƙaraji, kowa yana kallon ƙarajin yana jin ƙarajin a cikin jikinsa. To amma kuma sauti baya fita daga bakin tsuntsuwa, wataƙila saboda kasancewar daga hayaƙi ta bayyana. Ta kaɗa fuka-fukanta, wata iska mai ƙarfi mai kama da guguwa ta tashi a filin yaƙin. A wannan lokaci sai da iskar ta ture wasu daga cikin mayaƙa da suke can gefe suna fafatawa da waɗannan zakuna. Wannan kaɗa fiffike guda ɗaya da wannan bajimar tsuntsuwa ta yi, sai da ya sa ta ɓace daga inda take ta kuma bayyana a daidai saman kan Maki Ururu. Ta kawo masa suka da kafceciyar takobin bakinta. Zai ma fi kyau a kira ta kawai da takobi, kasancewar dai duk da yake cewa bakinta shine ya zama takobin, to amma kuma ko kaɗan babu wani alamu na cewa wannan dogon abu za ka kira shi da bakin tsuntsu. Zai fi kyau kawai a rufe ido a ce wannan tsuntsuwa kawai ɗauke take da takobi a bakinta. Daidai saitin tsinin inda takobin yake tahowa daidai tsakiyar kan Maki Ururu ne. Ga dukkan alamu wannan tsuntsuwa ta dage sai ta sha ruwan ƙwaƙwalwar Maki Ururu. Daidai ɗan taƙin da ya rage kafin wannan tsuntsuwa ta taɓa daidai tsakiyar kan Maki Ururu, a daidai lokacin ne taskar ruhin Maki Ururu ta bayyana a daidai saman kan nasa, ta kuma kare wannan doguwar takobi. Wata ƙara ce mai tsananin ƙarfi da kashe kunne ta tashi. Abin mamaki, ba ma waɗancan mayaƙa ba, sojojin da suke can gefe suna fafatawa da wancan aljanun zakuna, hatta deban da suke kewaye da wajen wanda suke fafatawa da wancan mutane da suke bayan Maki Ururu, sai da suka ja da baya, kuma ba wai don suna so ba, a'a, guguwa ce ta tura su baya ta ƙarfin tsiya. A ɓangare guda kuma za ka iya cewa waccan tsuntsuwa sai da ta yi baya da ƙarfin tsiya kai ka ce cilli aka yi da ita. Shi ma a nasa ɓangaren Maki Ururu da shi da taskar ruhinsa sai da aka yi jifa da su kimanin taku 6 baya. Abin mamaki, tsuntsuwar kai tsaye ta tunkaro daidai inda Iliyasis yake ta daki wannan daskararren hayaƙi. Da Iliyasis da daskararren hayaƙin su ma sai da suka yi baya da kimanin taku 2. Sai da aka ɗauki kimanin sama da daƙiƙa 15 kafin ita kanta ƙasar da suke kai ta daina ƙara tana girgiza.
Bayan ɗan lokaci dukkanin su biyun suka bayyana. Abin mamaki, wani ɗan ɗisan jini ne ya fito ta gefen bakin Maki Ururu. Idanuwansa sun canza kala, sun ƙara yin baƙi, taskar ruhinsa tana juyawa da ƙarfi. Ga dukkan alamu dukkanin wani harin da aka kai wa taskar ruhi a ƙarshe dai jikinsu shi ma yana samun rauni. Kasancewar dai har yanzu babu wanda ya san takamaiman sirrin wannan fasaha da ake kira ta taskar ruhi. Dole ne Iliyasus ya mamaki ganin cewa taskar ruhin ya daka, amma kuma jini ya fito daga bakin Maki Ururu. A zahiri shi kansa Iliyasus ba wai haka kawai ya tsira ba, duk da yake cewa bai yi aman jini ba, amma kuma waccan haɗuwa da suka yi sai da ya ji ruhinsa ya girgiza sosai. Kai ka ce kai tsaye shi aka kawo har ba wai shi ne ya kai ba. Fasahar gaskiya dai tana samuwa ne ta hanyoyi da dama. Mafiya yawa daga cikin wanda suka samar da fasahar gaskiya, musamman waɗanda Iliyasus ya zauna ya tattauna da su a cikin wannan shekarun, tun ma kafin ya samu nasarar ƙaddamar da gaskiyar tasa, ya gano cewa mutane da dama sun samar da gaskiyar ne ta hanyar amfani da nagirinkinsu. Ko a yanzu yana hango manyan misalai guda uku a cikin kansa. Misali babba, Auwalin Laisi, yana amfani shi ma da nagirinkinsa ne. Bayan dogon nazari, shi ma Iliyasus ya samar da fasahar gaskiyar tasa ne ta hanyar ƙaddamar da nagirinkin tasa zuwa mataki na gaba. An yi ittifaƙi cewa kusan kowane ma'aboci izza idan dai har zai kai mataki na sammai, to fa ba zai rasa sinadari na nagirinki ba wanda zai dinga tatsowa yana matsowa daga cikin izzarsa, kamar dai yadda ake matse gyaɗa a fito da ruwan ciki. To amma kuma a cikin ma'abota izza mutum 100 za ka samu cewa sama da mutum 99 gabaki ɗayansu kawai sai dai su yi amfani da wannan nagirinkin su ƙara wa fasahohinsu ƙarfi kamar yadda suke amfani da izza su ciyar da fasahohinsu. Banda wannan nagirinkin tasu ba ta da wani amfani. Amma akwai ‘'yan tsirari, yawanci a cikin mutum 1000 ba za ka rasa kamar mutum biyar ba, waɗanda nagirinkinsu ta kai matsayin da tana iya samar da fasaha tata ta kanta. Misalin waɗannan mutane su ne irin su Iliyasis da sauran manyan ma'abota izza da suke tare da Tariful Fakta, da kuma ma shi kansa Tariful Fakta wanda yake amfani da nagirinkin tasa ya samar da wannan duniya ta nagirinki. To amma kuma wannan za ka iya cewa mataki ne na farko. Idan ma'aboci izza ya kai ƙololuwa, zai ma iya amfani da nagirinkin tasa ya samar da fasaha ta gaba, matakin gaskiya. A halin yanzu wannan mataki shi ne matakin da Iliyasis ya taka. Bayan nazarin da ya yi, ya gano cewa akwai wani kaso na ma'abota izza, manya-manyan ƙololuwan ma'abota izza waɗanda suke amfani da wani ɓangare na fasaha, fasaha irin ta gado, su samar da fasahar gaskiya. Mutane irin su Ikenga Obayajidda wanda suke amfani da fasahar takun sarki su samar da fasahar gaskiya. Har yanzu Iliyasis yana ji a jikinsa cewa shi ma da fa a ce ya samu wata fasaha ta gado, wataƙila da shi ma ya fara tunani ko akwai buri a kansa na nan gaba ya iya samar da wata fasahar gaskiya. To amma dai a yanzun ma Iliyasis yana ji cewa tabbas ba ƙaramar bajinta ya yi ba, ba ƙaramin bajimi ba ne, domin kuwa dai a yanzu a matakin izzarsa yana ji a jikinsa cewa ba fa za a lissafa sama da mutum 100 ba a dukkanin doron ƙasa ta farko ba tare da an sa shi ba. Wannan mataki da ya kai na izza tabbas mataki ne wanda ya sa hatta babban sarki Taidara ya san sunansa, kuma a halin yanzu Iliyasis ɗin zai iya tafiya kai tsaye ya je ya gana da babban sarkin. A wannan mataki na izza da ya kai, tabbas za ka iya cewa saɓanin a da, a yanzu Iliyasis ba ya kallon Tasu'a da wani muhimmanci ko kuma wata karramawa irin wadda a da yake. A da can za ka iya cewa girmansa bai ma kai ya iya tsayawa gaban babban sarki Dul'ururu ya ce za su yi jayayya da shi ba. Amma a halin yanzu da Dul'ururun zai bayyana, tabbas Iliyasis ko kaɗan ba zai ji gabansa ya faɗi ba. Hasali ma shi ne zai fara kai masa hari. A ‘yan wannan shekaru 10 da suka wuce, tabbas Iliyasis ya samu canje-canje da yawa, ba ma kaɗai a ƙarfin izzarsa ba da fasahohinsa, hatta a yanayin tunaninsa.
Da yanayin ƙarfin da yake ji a jikinsa da ma kuma yanayin yadda yake mu'amala da mutane. An ce dai dama izza ita ce take sarrafa ta kuma juya ta kuma alaƙanta tunanin mutum da yanayin yadda zai dinga mu'amala da sauran ma'abota izza. Duk da yake cewa jini ya fito daga bakin wannan mutum matakin Tasu'a, ko kaɗan Iliyasis bai ji wata murna ko kuma wani alfahari a ransa ba. Hasali ma damuwa yake ji a ransa ta yanayin yadda har ya ji ruhinsa ya kaɗu ta wannan haɗuwa da suka yi, duk kuwa da cewa shi ne ya kai har. Maimakon Iliyasis ya fara murna yana dariya yana tsalle yana alfahari, ji yake a ransa har yanzu yana buƙatar ya ƙara ƙarfin izzarsa. Mu haɗu a karatu na gaba domin jin yadda wannan fafatawa za ta kasance.